Wanda ya fi kujera mafi girma, wannan dole kai kiransa da jagoran jam'iyya. Yanzu kab jihar Kano ba mu da sama da Sanata Barau Bulldozer, gwamnan Kano ta Arewa. Wanda kuma a yanzu ba ma wai maganar mu ce sanatan Kano ta Arewa ba, sai dai mu ce gwamnan Kano ta Arewa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce saraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta.
Mu gwagwarmaya ce, kuma duk wanda ya san mu ya san mu a cikinta. Kuma mu abu in dai akan harkar talaka ne, a duk inda yake a Najeriya, kowace jiha ce, za mu shiga mu fita, tunda babu inda ba ma zuwa, ba kuma irin abubuwan da ba a yi a gaban idonmu. Sannan harka in aka ce ta man talaka ce na ƙasa-ƙasa, muna iya bakin ƙoƙari mu je mu fito da alƙalima da kan abin da ya shafi mataki na mazaɓa zuwa local government zuwa jiha, ba iya jihar Kano ba, kowace jiha duk abu idan aka ce ma ya shafi man talaka kai tsaye, za mu je mu fito da wannan alƙalaman. Sannan kuma waɗanda ma ga sun karkata hankulansu akan man talaka na ƙasa, su ma muna iya bakin ƙoƙari mu fito mu faɗa wa al'umma irin su wane ne su, irin gudunmuwar da suke bayarwa da irin abubuwan da suke yi akan na ƙasa.
Talaka na kuka, kuma ji nake ku ne kuka zaɓi jam'iyyar APC ɗin nan, kuka tallata wa mutane su zaɓa.
Gaskiya ne, ka san shi ɗan adam ba a iya mai. Sannan kuma harkan mulkin nan ta Bola Ahmadu Tinubu dududu ga baki ɗaya yau 'yan kwanaki akan gadon mulki. To kaga kusan wannan za mu iya cewa kamar abin akwai rashin uzuri. Daga lokacin da muka yi addu'a, Allah ka ba mu shugabanni na gari, Allah kuma ya ba mu shugabanni, to ba mu da buƙatar tun farkon kamun ludayinsu mu zo mu fara maganganu a kai na ba daidai ba. Irin waɗannan maganganun ma wani lokacin su suke jefa mu a cikin masifa.
Wai can nake shekara 8 kuna cewa a haƙuri talaka zai sha jarmiya.
Gaskiya ne, wannan lokacin ma bayan ya sha jarmiya, insha Allahu har nama zai ci.
Yaushe?
Sakamakon Bola Ahmadu Tinubu mun yi addu'a, akasin lokutan da muka yi zaɓe a baya. Za ka ji duk wanda ya taho, wata guguwa ta taho a wannan lokacin, kowa gani yake wane shine mafita, wane shine mafita. A wannan lokacin gabaki ɗaya kusan za mu ce tunaninmu sai kulle da waɗansu abubuwan, kowa gani yake wanda aka sa a gaba a wannan lokacin shine bakaniken gyara Najeriya. Shi kuma Allah ya ba mu shi kuma ya ƙyale mu da shi ɗin. To amma a wannan lokutan za ka ga yaro da ƙarami, duk ƙanƙantar yaro, duk girman yaro, da musulmai da waɗanda ba musulmai ba, da malam Bahaushe da Bafulatani da kowa da ka sani, kowa iya addu'a, Allah ka ba mu shugabanni na gari, Allah ka canza mana da mafi alkhairi. To yau gashi Allah ya kawo mana Bola Ahmadu Tinubu. Yau Bola Ahmadu Tinubu yan kwanaki akan karagar mulki, kuma ina son in tabbatar maka ni a ɓangare na da dukkan wanda ya fahimci harkar al'amura na siyasa, dukkan abin da ya zo aka ce ma fa lokaci ɗaya abu ya zo an samu wani sauyi ko makamancin wannan, to ba fata muke yi ba, sai mu ce mu kiyaye abin da zai faru nan gaba. To amma duk abin da aka ce ya shigo irin wannan, duk tsanani iya tare da sauƙi. To yau ga baki ɗaya dududu ɗan kwanaki ma aka fara da wannan harkar mulkin, to amma bai kamata a ce mutane har sun fara kosawa ba, mutane har sun fara kaza. Mu bari ma a shiga cikin mulkin gadan-gadan. Har yanzu mai girma Bola Ahmadu Tinubu ba a yi ministoci ba, akwai appointment kala-kala wanda har yanzu ba a yi ba, balantana ma a ce an fara harkar mulkin ka'in da na'in. To muna son mu wa 'yan Najeriya albishir, insha Allahu abubuwan da muke faɗa musu na za su sha jarmiya, to wannan karan ba maganar jarmiya ba ce, insha Allahu dama su ci nama, za su yi abubuwan da ba sa tunani.
Wa kuke fatan shi shugaban ƙasa ya baiwa mukami a jihar Kano?
Eto, ai ka san mu matakin jihar Kano a matsayinmu na 'yan jam'iyyar APC halattattu, kuma muna da uba, ubanmu shine tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda muna tare da shi, kuma ba mu da burin da yau a ce Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya samu wani babban appointment ɗin, wanda mu muna maraba da wannan, saboda Dr. Abdullahi Umar Ganduje mutum ne dattijo, mutum ne wanda ya abubuwa kala-kala a jihar Kano.
Amma wai yanzu waye jagoran APC a Kano?
Jagoran APC a jihar Kano, mu a yadda muka ɗauki tsarin siyasa, a yadda kuma magabata suke magana, wanda ya fi kujera mafi girma, wannan dole kai kiransa da jagoran jam'iyya. Yanzu kab jihar Kano ba mu da sama da Sanata Barau Bulldozer, gwamnan Kano ta Arewa. Wanda kuma a yanzu ba ma wai maganar mu ce sanatan Kano ta Arewa ba, sai dai mu ce gwamnan Kano ta Arewa. Ko.
Ko kuma mu ce mu gwamnan mu ma na jam'iyyar APC na jihar Kano. Domin Sanata Barau, ina son in tabbatar maka yayi wani abu wanda yanzu ga baki ɗaya ba ma magana arewacin Kano yake wakilta ba, ba magana jihar Kano ba, magana ne na arewacin Najeriya ko kuma mu ce Najeriya. Tunda yanzu Sanata Barau.
Ina batun takarar gwamna da kuka yi a zaɓen da ya gabata inda kuka garzaya kotu, kun haƙura kenan?
Gaskiya ne, ka san na farko ni ba lauya ba ne, sannan ni ba alƙali ba ne. Ita harkar kotu idan aka ce abu iya gaban shari'a, to wanda ya san doka, wanda kuma ya san gwagwarmaya ta rayuwa, bai kamata ya zo ya magana a kai ba. Wannan harkar shari'a tamkar mace ce da ciki, ba mu san abin da za ta haifar ba. Amma yau a zaɓuɓɓukan da aka yi, yau in alƙalai sun gane akwai wasu kurakurai da aka tabka, an zo an canza alƙalma, wannan ba sabon abu ba ne tunda ya faru a waɗansu jihohin. Amma dai mu harkar kotu ba zan iya ce ma komai ba, domin ni ba mai shari'a ba ne, ba lauya ba ne, ba alƙali ba ne. Amma mu dawo maganar Sanata Barau. Sanata Barau yanzu shine shugaban mataimakin shugaban dattawa na Najeriya. To kaga ba wakili ba ne na arewacin Kano, ba wakili ba ne na Kano, wakili ne ga baki ɗaya na arewacin Najeriya ko kuma mu ce Najeriya ga baki ɗaya.
Yanzu ina jam'iyyar ku ta APC ta dosa a Kano?
Jam'iyyar mu ta APC tana nan, kuma jam'iyyar mu ta APC ina son in tabbatar maka kwanan nan za mu yi zabarun wasu jigajigan mutane, domin a wannan lokutan ma ake gane ma mecece jam'iyyar APC.
Daga ina za ku zaɓa su?
Ai a ko ina ina son in tabbatar maka Ai ba jam'iyyar da ba za mu zabaro manyan mutane, kasurguman mutane za su dawo cikin wannan tsarin ba.
Daga PDP ko daga NNPP?
Yanzu idan ka ɗauki wannan jam'iyyar NNPP yau ga baki ɗaya dududu da kafa mulki yan kwanaki ne, amma ka duba irin al'ummar da aka zo aka kassara na wannan harkar ruso ɗin daga lokacin da aka yi wannan abin zuwa yanzu. Kai ka san ko mu faɗa ko ba mu faɗa ba, abu ne mai matuƙar wahala a ce akwai waɗanda ba a so sa musu zuciya sun dawo tsarin jam'iyyar APC ba, ko da ba su bayyana ba.
Amma an ce a yi gyara ake.
Eto, ka san shi duk wanda ya zo ya kuskure, mai ganewa ne. Idan ma ya kuskure, in aka faɗa mai ya kuskure, sai ya zo ya nemi yafiyar al'umma. Amma mutum mara fahimta idan ya kuskure, to shi ba ma ya gane ya yi kuskure. Yanzu kwanan nan mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ɗan aljanna, Allah isaka mai da alkhairi, a matsayin mu na musulmai, a matsayin mu kuma na waɗanda muke mahankalta, mun san me muke yi. Kwanan nan ya zo wata magana a matsayinsa shine na mataimakin shugaban ƙasa, amma aka yi mai ta ya ce ba a fahimci maganar tashi ba. Duk da haka abin da ya zo ya ƙara yin gyara na maganar, mutane ba a yi mai uzuri ba, ba a fahimce shi ba, amma me sai ya fito ya zo ya bawa al'umma haƙuri. Mataimaki ne na shugaban ƙasa. To yau kuma ina ga a ce wani a mataki na jiha bai kai waccan kujerar ba, a ce ya kuskure, shi bai ma gane ya yi kuskure ba. Kaga in ana tafiya akan irin wannan, waɗannan kuma a ce su ne shugabanninku, kaga ai wannan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma ni yau abin da yake faranta min rai, yanzu Gombe na je kwanan nan, na je Gombe, na kai akalla kusan sati ɗaya a Gombe. Yanayin tsarin siyasar da na ga 'yan Gombe suke yi, Gombawa suke yi, abin sai mutukar bani mamaki, kuma abin ya mutukar burge ni. Domin ni yanzu zan iya cewa ma duk wanda yake son ya koyi menene yadda ake salon mulki ko kuma ake yin waɗansu abubuwa na ci gaba don ci gaban man talaka, to za mu iya cewa ya je Gombe. Gomban nan kuma idan ka je ka yi ƙoƙari a haɗa ka da Honorable Khalil na faɗa, saboda shi kusan kamar ni yanzu yadda na ɗauke shi kusan jigo ne ma na siyasar jam'iyyar APC a jihar Gombe.